Askan Afirka TV 3 akwai na faɗin duniya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanku da wannan lokaci, barkanku da sake saduwa da mu a cikin shirinku na shekara-shekara mai take Labbaika. Labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika lak. Shirin Labbaika shiri ne da yake zuwa muku a irin waɗannan kwanakai masu albarka, a kwanakan da ake gudanar da aikin hajji. Shirin Labbaika na gayyato muku malamai domin mu fashin baki, mu ɗauki izina, mu ɗauki aya, mu ɗauki darasi akan aikin hajji, musamman a ibadun da ake gabatarwa a kwanakan aikin hajji. Yau mun karɓi bakuncin Sheikh Abdulmuttalib Awal Gusau a wannan fili. Malam, muna maka lale marhabin a cikin shirin.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yawa masu kallo, a kai tsaye kusan in ce a ranar tarwiya ko shi wannan wuni ya riga ya ƙare. To amma za mu iya riskan abin da ya rage ma alhazai na gobe, wato shine tsayuwa a filin Arafa, ko kuma gobe ita ce ranar Arafa. Mu da ba a filin aikin hajji muke ba, ba a manasik muke ba, me ya kamata mu yi? Wannan wuni na Arfa me ake nufi da shi? Shin akwai wasu abubuwa da yake ɓanta da su in an kwatanta ranar Arfa da sauran ranakai? Akwai wata garaɓasa da musulmai ka iya ɗiba? Waɗannan su ne abubuwan da za mu mai da hankali mu tattauna da malam akayi. Akar makalla, karan farko, gobe ce in Allah ya kai mu ranar Arafa. Wace falala wannan rana take da ita? Tana ɗaya daga cikin kwanakai 10 na farkon wannan wata da kuka sha karantar da mu cewa kwanakai 10 ne masu matuƙar falala da kuma albarka. Wani falala wannan rana take da shi, sannan wane wa'anne khususiya ta keɓanta da su da sauran ranaku?
To, bismillahir rahmanir rahim, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsani ila yawmiddin. Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum salam.
Barkanmu da sake saduwa a cikin wannan kwanaki masu albarka, kwanaki waɗanda Allah subhanahu wa ta'ala ya keɓance su, ya bambanta su dukkanin wasu kwanaki, waɗanda wannan kwanaki su ne Allah ta'ala ya rantsuwa da su.
Na'am.
Allah ta'ala ya ce wal fajr wa layalin ashir. Allah subhanahu wa ta'ala ya rantse da waɗannan kwanaki guda 10 saboda muhimmancin su da ƙimar su da kuma daraja da Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya a cikin waɗannan kwanaki guda 10, waɗanda babu wasu kwanaki a jere guda 10 da suke da falala irin waɗannan kwanaki.
Na'am.
Da yawa malaman tafsiri ma sun taɓa ƙoƙarin su ce wannan walayalin ashir na nufin cewa kwanaki ne na ƙarshen Ramadan.
Na'am.
To sai dai kwanakin Ramadan gaba ɗaya mun san cewa dare ɗaya ne wanda yake Allah ta'ala ya shaide shi da cewa khairun min alfi shahr.
Na'am.
Amma waɗannan Allah ta'ala ya kira su da kwanaki guda 10 cewa walayalin ashir.
Na'am.
Allah ta'ala ya rantsuwa da su gabaki ɗayansu saboda ƙimar su da darajar su da falala da Allah subhanahu wa ta'ala ya tanada a ciki, wanda a wasu kwanaki babu irin wannan falala ɗin sai a cikin wannan kaɗai. Shi yasa zuwa hadithin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa ma min amalin ahabbu ila Allah subhanahu wa ta'ala min hadhihi al-ayyam.
Na'am.
Babu wani dare ko kuma wani aiki da ya kai alkhairi a wajen Allah subhanahu wa ta'ala sama da aiki a cikin waɗannan kwanaki masu albarka. Sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam suka tambayi cewa ya Rasulullah, walal jihadu fi sabilillah, hadda jihadi wajen ɗaukar kalmar Allah?
Na'am.
Qala na'am, illa an rajulun kharaja bi malihi aw bi nafsihi wa malihi wa lam yarji biha bi shay. Sai mutumin da fito daga gidansa da ransa da dukiyarsa amma kuma bai dawo gidansa da komai ba. Ma'ana ya je jihadin saboda ɗaukar kalmar Allah da dukiyarsa da ransa kuma bai dawo gida da komai ba. Ma'ana an dawo da shi a matsayin mai shahada ya yi.
Na'am.
To wannan shine zai iya daidai da wanda ya ayyuka alkhairi a cikin wannan kwanaki guda 10. Wanda wannan kwanaki guda 10 a cikin su ne Allah subhanahu wataala ya kawo mana kwanaki aikin hajji gaba ɗaya. Tun daga yau 8 ga wata su ne ayyamu tarwiya, wanda alhazai ana nan yanzu a Mina, ana ta kwanan Mina, ana kuma yin kasurun sallah, ana ta ƙoƙarin ganin cewa ana shiri domin fita gobe in Allah ta'ala kai mu bayan alfijir ta keto zuwa ga tsayuwar Arfa.
Na'am.
To Arfa da take cikin wannan kwanaki Allah subhanahu wa ta'ala ta ma rantse da ita.
Na'am. Na'am.
Da Allah ya ce wal fajr, sai ce wal layalin ashir, sai ce wal shaf'i wal watr. Wal shaf'i wal watr, malaman tafsiri suka ce ash-shaf'i wal watr shine waɗannan kwanaki na 9 ga wata da kuma 10 ga wata. 9 ga wata shine al-witr, ash-shaf'i wal ash-shaf'i kuma shine 10 ga wata.
Na'am.
Kaga da mara da kuma wanda yake ba mara ba. To Allah ta'ala ya rantse da su Wannan kwanaki ma guda biyu a cikin wannan goman da ya rantse da su, sai sake rantsewa da waɗancan guda biyu din.
Mm. Na'am.
Dan me? Saboda khususiyar su. Kamar da Allah ta'ala ya rantsuwa da mala'iku, ya ce a imani da mala'iku, amma kuma ya ƙara keɓance mala'ika Jibril da kuma mala'ika me yake da suna Azra'il, abin nan Mika'il, cewa waɗannan suna daga cikin mala'iku da Allah subhanahu wa ta'ala ya sake keɓancewa a cikinsu.
Mm. Mm. Na'am. Mika'il. Mm.
To haka Allah ta'ala ya rantsuwa da 'ya'yan itaciya, sai sake kuma rantsuwa da attini da kuma azzaitun.
Mm. Zaitun. Na'am.
Duka wani na nuna maka khususiya ne. To keɓance ranar 9 ga wata da 10 ga wata da rantsuwa da Allah subhanahu wa ta'ala da su, ya nufi akwai wasu ibadu na masu muhimmanci wanda kuma suka bambanta da sauran waɗannan ibadu da muka bari a kwana 8 da suka gabata.
Mm. Mm. Na'am. Mm.
To cikin wannan kwana da za mu shiga na gobe ranar 9 ga wata shine mafi alkhairin kwanaki a shekara, mafi alkhairin kwanaki a duk duniya kenan.
Na'am. Allahu akbar. Na'am. To ina ganin malam, kafin mu zo mu ji falalar wannan kwanakai, mu dan duba su alhazai me aka shar'anta musu su yi na aiki a gobe, a sannan ya matsayinsa yake a cikin aikin haji, shi wannan aiki da za su yi a gobe, saboda Africa TV makaranta ce, akalla shai dai ko da Allah ya kira mutum baɗi yana iya tuna cewa a cikin shirin Labbaika kafin a karantar da shi falalar Arfa da komai ya ji wanne ibada ake yi ko wace irin ibada ake idan Allah ya kai mutum a fagen aikin haji.
Na'am, na'am. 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 Eh. Na'am, na'am, na'am. To babban abin da yake kan Alhaji a gobe insha Allah ta'ala in Allah ya kai mu shine sani cewa aikin hajjin shi kacokaf ba ta iya cika sai da ranar gobe.
Na'am. To fa.
Ma'ana Annabi sallallahu alaihi wasallam hadisi Imam Muslim ya ce alhajju Arafa.
Na'am.
Tsayuwa aikin haji shine tsayawa a Arfa.
Mm.
Komai ana iya samun badil, ma'ana ana iya samun abin da zai gyara shi a ce ka yanka ko ka yi kaza ko ka yi hadaya, amma wanda ya rasa tsayuwar gobe Arfa to ba shi da aikin haji.
Mm. Mm. Wai? Na'am.
Duk da cewa malamai na kallon tun daga fitowa alfijir har zuwa alfijir na gobe da zai fita jibi da safe kenan, suna ganin tamtat, ma'ana kwanakin suna iya lokacin tsayuwar Arfa din yana iya miƙawa.
Mm. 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 Mm.
Tunda in ka fito da safe ka tsaya a wajen, da yawa mutane suna tsammani aka ce tsayuwar Arfa zuwa za a yi aiki kam a yi tsaye kawai a wajen.
Mm. Mm.
A'a, ma'ana zaman wajen shine almaqam bi Arfa, shine abin da ake nufi cewa tsayuwar Arfa din.
Mm. Na'am.
Ba wai kowa zai je tsaye ba ne kamar wasu jami'an tsaro, kowa yana ta wani na so ne.
Mm. Wasu ma a masallaci suke, wasu na haka dai, na'am.
Duk da dai cewa za ga ibada ta tanawwa, tana bambantuwa, wani in ya gaji da zama zai tayi tsaye yi addu'a, yi addu'a kamar da aga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tashi da ihramin sa kamar wannan, sai da ihramin ya faɗi yana ta addu'a.
Mm. Gaskiya ne. Mm. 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 Allah yana ta roƙon Allah.
Sayyidina Abubakar na cewa ya Rasulullahi ya isa haka, ya isa haka, ce ban ni Abubakar in roki Ubangiji na, saboda rana ce da Allah ta'ala yake amsa addu'ar bayansa, rana ce da Allah ta'ala yake alhazai gafara, dukkan wanda ba bai zo wajen ba shi ma Allah ta'ala na mai gafara, wanda watakila za mu taɓa bayani akan su.
Mm. Mm. Insha Allah, na'am.
To tsayuwar da Alhaji zai yi a Arfa tana daga cikin manya-manyan rukunai da su nuna mai muhimmancin a wannan aikin haji din, domin idan ya rasa ta gaba ɗaya to bai samu aikin haji ba.
Mm. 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 Mm.
Tare da cewa malamai na magana cewa duk mutumin da ya je Arfa to ba zai bata ba kuma sai rana ta faɗi.
Mm. Mm. Wato in mutum bai da ba zai iya dogo tsayawa ba, to ƙara ya ɗan jinkirta ya je ko gab da yin sallan nan da ake ƙarfe zawa, na'am.
Ya je tun ko da ya je bayan azahar ko ya je bayan la'asar, in dai mutum ya je to ba zai baro ba sai lokacin da rana ta faɗi.
Mm. Mm.
To wanda kuma hujjarsu shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tsaya Arfa har sai da rana ta faɗi.
Mm.
Sa'annan kuma ba wajen yi magariba da isha'i ba, sai da ya dawo Muzdalifa, sa'annan sai zo magariba da isha'i.
Muzdalifa ƙwarai, na'am. Mm.
Abin da ke na cewa aikin hajjin ba za ka iya fita daga wajen ba har sai lokacin da ka kammala shi.
Mm.
Ma'ana sai rana ta faɗi kana wajen, magariba ta shiga amma kuma ba za ka yi magariba a wajen ba, sai dai ka dawo Muzdalifa, sannan sai ka zo ka yi sallar magariba da isha'i jam'an wa qasran su kuma a wajen, to sannan kuma ka kwanta a wajen.
Mm. Na'am. Mm. Na'am. Mm. Na'am.
To kaga kenan tsayuwar Alhaji gaba ɗaya gobe tana ina? Tana Arfa.
Mm. Kuma ita ce aikin hajjin mako gaba ɗaya.
To ita ce aikin haji gaba ɗaya, alhajju Arafa.
Na'am.
Aikin haji gaba ɗaya rana ɗaya ce, ita ce wanda in ka rasa ta ba abin da zai iya gyara ta, ita ce ranar Arfa ta gobe kenan.
Mm. Mm. Na'am.
Amma wanda Allah ta'ala ya sa ya je Arfa ɗin ko da kafin rana ta faɗi ne, to zai iya zuwa wajen.
Mm. Na'am.
In ya je ya samu Arfa, kuma ko da awa ɗaya a wajen ko minti 5 yayi kafin rana ta faɗi da ya samu wannan wajen.
Mm. Ko da awa ɗaya yayi. Allahu akbar. Na'am.
Wanda malamai ke cewa ma har zai iya kaiwa kafin alfijir ɗin gobe.
Mm.
Ma'ana ko da yake bari mu faɗa da gwari gwari, alfijir ɗin jibi
Na'am. Mm. Ma'ana ko da alhazai sun yi tsayuwar arfan magariba ta yi, shi kuma sai lokacin samu damar zuwa.
ranar sallah ya zo, to suka ce ba laifi zai iya shiga cikin wanda suka tsaya a Arfa, saboda Ranar ta zama tamtat, ma'ana tana da tsawo, za ta iya shiga har zuwa wannan lokacin.
Na'am. Mm. Na'am. Allah ya saka da alheri.
To da haka wajibi ne da Alhaji ya sani cewa babban abin da ke kansa a gobe insha Allahu ta'ala in an fita shine tsaya a wannan Arfa din har a kammala aikin haji yana wannan waje.
To malam, sai mu mm. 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 Na'am. Mm.
To wannan ita ce mutum ya samu aikin haji cikakkiya, kamilatan tammatan.
Na'am malam.
Na'am, amin ya rabbal alamin.
Allah ya saka da alheri. To malam, sai mu dawo khususiyan ita wannan rana bayan mun ji matsayinta ga shi mai aikin hajji dai tsayuwarta shine gashin bayan aikin hajjinsa, idan ya rasa ta kuma aikin hajjinsa ya samu babbar tasgwaron da ba lalle ba ne ya iya miƙewa.
Na'am. Na'am, na'am.
Ga mu al'umma da ba mu samu tafiya ba, a me ya kamata mu sani dangane da ranar Arfa? Me ya kamata mu yi a wunin Arfa da dai sauransu?
Abubuwan da suke kan al'umma gama gari gaba, har da waɗanda suke da wanda suke niyyar aikin haji da wanda ba su da niyyar aikin haji, akwai abubuwan da suka shafe su gaba ɗaya.
Mm. Na'am.
Sannan akwai abin da ya shafi shi mai tsayuwa aikin haji, akwai wanda kuma bai shafe shi ba, akwai wanda kuma ya shafi mai tsayuwa a gida, akwai abin da shi kuma bai shafe shi a can ba.
Mm. Mm. Na'am.
To gaba ɗaya da mai zuwa da wanda bai je ba, abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗi akan haƙƙin su shine gobe rana ce ta addu'a, rana ce ta tsarkake Allah, rana ce ta girmama Allah subhanahu wataala, rana ce ta yabon Allah, rana ce ta girmama al'amarin Ubangiji gaba ɗaya.
Na'am. Mm.
Annabi sallallahu alaihi wasallam ya cewa afdalu ma qultu ana wan nabiyuna min ba'di aw min qabli afwan la ilaha illallah. Mafi alkhairin abin da na faɗi da ni da annabawan da suka gabace ni ita ce faɗin la ilaha illallah.
Na'am.
Wa khairu du'a du'a yawm Arafa. Mafi alkhairin addu'a kuma ita ce addu'a da ake ranar Arafa.
Mm.
To abin da zai zama wajibi ga kowane musulmi gobe, rana ce da ake bambance tsakanin tauhidi da shirka.
Na'am. Allahu akbar. Na'am.
Shi yasa ma muka ce alhazan jahiliya suna barin Arfa ne kafin rana ta faɗi.
Mm. Mm.
Daga cikin mukhalafat da musulunci ya zo a mace a masu shi ne aka ce a bari sai rana ta faɗi.
Mm. Mm.
Saboda kafin zuwa Annabi sallallahu alaihi wasallam Laraba suna zuwa aikin hajji, amma a jahilce suke yin sa ba akan addini suke yin sa ba.
Na'am. Mm.
Wasu abubuwan kuma sun gaje su ne daga Annabi Ibrahim alaihi salatu wasalam, suka ci gaba da yin aikin hajji kamar yadda ake yi, amma kuma suna da kurakurai da suke da kuma kusuri da suke a wasu abubuwa.
Mm. Mm. Mm.
To don haka Allah subhanahu wataala sai shar'anta mana cewa a gobe to mu ci gaba da addu'a. Addu'in da za mu dinga yi muna la ilaha illallah wahdahu la sharika la lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir.
Na'am.
La ilaha illallah mukhlisina lahu ad-din walau karihal kafirun. La ilaha illallah rafi'ud darajat. La ilaha illallah zul arshil majid. La ilaha illallah awwal wal akhir wal zahir wal batin wa huwa bi kulli shay'in alim. Duk abin da ka tsarkake Allah, ka gwada cewa Allah shi kadai ake bautawa, ba wanda ake bautawa sai Allah subhanahu wataala shi kadai.
Mm. Na'am.
To wajibi ne Alhaji ya tashi da shi a gobe da ma wanda yake gida.
Mm.
Shine na farko abin da ya shafe mu gaba ɗaya mu da mai aikin haji da wanda ba aikin haji, shine maimaita kalmar la ilaha illallah wahdahu la sharika la lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Wanda wannan la ilaha illallah din ta daga cikin abin da Allah ta'ala ke alfahari da ita.
Mm. Allahu
Sannan kuma ya yanta bayi dalilin faɗin wannan la ilaha illallah wahdahu la sharika la lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir.
Mm.
Kalma ce mai tsada, kalma ce mai girma, wadda a ranar manzo Allah sallallahu alaihi tabbatar da ita.
Mm.
Ya zo dinga cewa an jaza wa'ada wa nasara abda wa hazama al-ahzab wahda. Manzo Allah sallallahu alaihi dinga maimaita wannan kalma, ya dinga maimaita ta dan ya nuna masa habbai muhimmancin ta, tare kuma nuna mushrikai cewa yau gari ya zama na Allah subhanahu wataala, babu wata shirka, babu wani tsiraici, babu wani kulumboto, babu wani kama karya, komai ya dawo musulunci gaba ɗaya.
Mm. Allahu akbar.
Wanda bayan an samu an yi fatahu Makka, manzo Allah sallallahu alaihi kuma la hijra ta ba'd al-fath.
Mm.
To daga lokacin kuma musulunci ya ci gaba da tafiya da karɓar sha'air na aikin haji.
Mm. Na'am.
Wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nuna mana aikin hajjin nan gaba ɗaya, ya ce mana khuzu anni manasikakum. To abin da aka ya dinga maimaitawa a ranar 9 ga wata shine la ilaha illallah wahdahu la sharika la lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir.
Mm.
Haka aka dinga nin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ta maimaita wannan addu'a din da duk abin da zai tsarkake Allah subhanahu wataala, ya girmama Allah, ya nuna girman Allah subhanahu wataala kan dukkanin abubuwa, ita manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya dinga yi a ranar 9 ga wata.
Mm. Na'am. Sallallahu alaihi wasallam. Na'am. Na'am malam.
To waɗanda suke a wajen aikin hajji baya halatta gare su yi azumi,
Mm. Mm. Mm.
baya halatta gare su alhazai, baya halatta su yi azumi.
Su alhazai da su suna can kenan, na'am. Mm.
Iya abin da za su ci gaba da yi shine nau'anta ibada, karatun alqur'ani, zikiri, hailala, takbiri, tahmidi, salatin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Mm. Na'am.
Idan mutum ya gaji sai ya zauna. Duk abin da ya aikata haramun, ko ya kalli abin da ke ba daidai ba, ko ana cin khaima ka tashi ka je wajen wancan khaimar, Dan kai gulma da wancan, ai ga dan Najeriya shi ma ya zo, ga waye waye ya zo, bari mu je mu hira, mu yi labarin 'yan siyasa.
Mm. Bari mu tai mai zaman hira. Na'am.
Wannan duka baya daga cikin aikin da Allah ta'ala ya dora mana.
Mm.
Abinda Allah ta'ala dora mana shine ikhlasi da tauhidi da kaɗaita Allah subhanahu wa ta'ala kawai.
Mm.
Wanda baya wajen aikin hajji a wannan rana ta 9 ga wata, daga cikin khususiyarta shi kuma yana yin azumi.
Na'am. Na'am.
Azumi a wannan rana ta 9 ga wata ta gobe kenan Allah ta'ala ya kai mu, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya cewa yukaffiru sanatal madiya wallati taliha, a wata riwaya kuma wal baqiya.
Mm. Na'am. Na'am. Mm.
Allah na kankare zunubin shekara 2 dalilin azumin da za a yi a gobe.
Na'am.
Ga wanda yake gida ya azumin nan, sa'annan kuma ya tashi ya sahur.
Mm.
Jubair bin Mut'im yana tada iyalinsa gaba ɗaya a tashi a yi sahur, a yi addu'a, Allah ta'ala ya bada albarkar take cikin wannan rana. Kowa ya tashi, wanda yake da iko, wanda yake gida ya yi azumi kuma umarci iyalinsa da yaransa da ma'aikatansa da direbobinsa da masu gadinsa, kowa ya azumi a gobe.
Mm. Mm. Na'am.
Wanda yake aikin hajji kuma babu azumin nan a kansa, amma wanda yake gida shi wannan azumin yana kansa, ya yi shi domin kankarar zunubi guda biyu, shekara 2 da ta wadda ta gabata da kuma da ta tunkare ka.
Mm. Na'am. Mm. Wadda za ta na'am.
Inda za su daidaici tsakanin shi da Alhaji, kaga Allah ta'ala mai hikima ne, Allah mai tausayi ne, Allah na ƙaunar bayansa.
Mm. Na'am malam. Mm.
Allah subhanahu wa ta'ala ya kaddace wasu da zuwa aikin hajji, wasu kuma bai kaddace su da zuwa ba.
Na'am. Sosai.
To wanda bai je ba shikenan an haramta mai alkhairin da ke ciki, sai aka sunnanta mashi wannan azumin.
Na'am.
Shi wanda yake wajen da aikin hajji, Allah ta'ala ya kasance ya kaddarta masa automatic gafara ce.
Mm.
Annabi sallallahu alaihi wasallam ce alhajjul mabrur laysa lahu aljaza'u illa aljanna.
Mm.
Karɓaɓɓiyar aikin hajji da aka yi ta babu rafasu, babu fasuku, babu isyan, ba cin haram, babu dukiyar haram a ciki, an je ma Allah subhanahu wa ta'ala tsarkake dukiya da neman yardarsa da agajinsa.
Mm. Na'am.
To wannan wani aikin hajjin zai dawo gida ne kamar ka yaumin waladatu ummuhu, kamar ran da mahaifiyarsa ta haife shi.
Mm. Na'am.
To wannan gafar da Allah subhanahu wa ta'ala zai masa, shi kuma wanda yake can kaga ya samu wannan, wanda baya can kuma yana buƙatar shi ma a mai gafara, a mai hanyoyi da zai iya samun rahamar Allah subhanahu wa ta'ala.
Mm. Na'am. Mm.
Sai ka to kai kuma kai azumi.
Allahu akbar. Na'am.
Waɗanda suke matafiya, malamai suka ce za su iya yin azumin su ma, duk da cewa suna ganin idan akwai wahala da mutum zai sha to yana iya ajiyewa, amma in babu wahala da zaka sha to zaka iya yi saboda ka samu wannan garaɓasa ta lada da ake samu ga mutumin da ya azumi a wannan rana, kankarar zunubin shekara 2, azumin rana ɗaya.
Mm. Na'am. Mm. Na'am.
Kaga al'amari ne wanda ya kamata ɗan adam ya gaggawa da iyali da kowa. Malamai suka ce wanda yake azumin a baya amma yanzu uzuri ya same shi, kamar mace mai haida, mai tsananin rashin lafiya, wanda yake cikin wata wahala da shi ma ba zai iya yi ba, duka waɗannan suna da kyakkyawan ladan niyya da Allah subhanahu wa ta'ala zai kalla tare da su cewa da suna da lafiya ko suna da ƙoshin lokaci da sun yi wannan ibada ta azumin gobe, da haka su ma Allah subhanahu wa ta'ala zai ba su lada.
Mm. Na'am. Mm. Mm. Da sun yi. Mm. Allahu.
Tare da cewa wasu malamai na ganin wanda ake bi bashi Ramadan
Mm. Mm.
kuma yana gida Najeriya ko yana wasu ƙasashe da muke da su, zai iya azumi ko ba zai iya ba.
Na'am. Mm. Mm.
Dama ce dai guda ɗaya, rana ce ɗin kuma ta wuce shi kenan.
Na'am.
To sai malamai suka ce ko da ana bin ka azumin Ramadan za ka iya jinkirta shi, kai wannan azumin na Arfa, saboda shi yana da zarfiya, ma'ana takaitaccen lokaci gare shi, in ya tafi gobe shi kenan, sai kuma baɗi ga wanda Allah ta'ala ya zai kai ko kaga mu daga cikin wanda suka yi insha Allah ta'ala.
Na'am. Eh, ƙwarai. Mm. Sosai. Wannan wani arfan sai kuma baɗi ga mai yawan rai shi ma don ƙwarai. Insha Allah ya nuna mana wala.
A insha Allah za mu kai,
Akramakumullah, akramakumullah. Na'am.
insha Allah za mu ci gaba da kaiwa don mu ci gaba samu da'a ga Allah.
Na'am. Da haka haƙara mutum ya jinkirta ramuwar da take kan shi ko da uku.
Take kansa Ramadan. Tare da cewa akwai kauli na Sheikh Uthaymeen rahimahullahu ta'ala da ke ganin wanda ake bi bashi Ramadan zai iya yin niyyar azumin Ramadan a gobe, qada'i kenan, don ya dace da samun kuma azumin Arfa. Ka fahimci tambayar?
Na fahimta.
Mu da babu da yawa haɗa niyya biyu akan aiki ɗaya.
Haɗa azumi biyu a azumi ɗaya in na fahimta. Na'am. Mm.
Yayi azumi a gobe Arfa amma ranar Ramadan yake yi. Wasu malamai suka ce ya inganta, wasu kuma suka ce a'a, Ramadan ɗinka dai ana bin ka, shi ma wannan mashru'i ne mai zaman kansa.
Mm. Bai inganta. Na'am.
Tare kaulin da suka ce za ka iya yi, ba a samu wata mu'arada daga malamai cewa sun yi kuskure ko kuma wasu kyauta ba da suka ba da wannan fatawa cewa mutum zai iya yin azumi.
Mm. Mm. Mm.
Amma dai ni abin da ya zama aula shine a raba su.
Mm. Mm. Ƙwarai, don dai kwana ɗaya dai ai mutum ya haƙura ya rama ko bayan layya ne insha Allah.
Menene laifi idan mutum ya kare? To zai ramu zai kara kuma saboda da'a ce ga Allah subhanahu wataala.
Na'am, gaskiya ne.
To wannan azumin Yana da falala ba 'yar kaɗan ba, kamar yadda muka bayyana cewa Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya shi ya zama dalilin kankarar zunubin bawa na shekara 2, wanda kuma wannan gara basa ce.
Na'am. Mm. Mm. Na'am.
Allah ta'ala sun yi takaitattun rayuwa gare mu, amma kuma suna da falala masu yawa.
Mm. Na'am.
To bayan azumi da muka ce wanda yake wajen aikin hajji da azumi da addu'a, akwai kuma tunatar da bawa lahira,
Mm. Yawan addu'a, azumi. Na'am. Mm. Mm. Allahu akbar.
musamman ga Alhaji.
Kama a ce darasi ne da za a koya daga yinin Arfa.
Darasi ne na aikin hajji a cikin ranar Arfa.
Mm.
Babban darasi shi ne ya tuna maka lahira.
Na'am.
Na farko, duk alhajin da yake sanye da ihrami irin wannan, babu abin da wanda yake nuna masa illa ranar mutuwarsa.
Mm. Allahu akbar. Allahu akbar.
Wannan shi ne abin da za ka ɗauka babban darasi.
La'alla a garin su gezina yake sawa mai a babbar shadda irin da yadi ta dubu kaza.
Wallahi malam, to daga ran da mutum ya mutu, yanda muka sa waɗannan abubuwa guda biyu haka za a samu kaso a kai kabari.
Mm. Gaskiya ne.
Ko mutum ya shirya ko bai shirya ba, ko mai kaga na kafi na tsada, ni na bayan Allah ne, na talakawa ne.
Mm. Akramakallah, akramakallah, sai dai kuma na kafi haske.
A'a, na kafi na tsada.
Akramakallah, akramakallah. To.
To in aka tashi ba a kallon tsada, uniformly kawai wannan shine ihramin da zaka tafi da shi lahira.
Mm. Na'am. Mm.
To wannan yana nuna maka da kasa wannan abin, to akwai ranar ƙin dillanci. Kamar irin abin da ake cewa na kama.
Mm.
In aka ana faɗa da mutum ko aka samu aka tare shi a wani lungu, za a ce wa na kama. Kana sa wannan ihramin, abin da ya kamata ya fara zuwa lokaci cewa wallahi akwai ran da za a samu shi a haka.
Mm.
In yau ni na samu kaina, to akwai ranar kuma samun shi za a yi.
Tabbas.
Sannan ranar gobe ta nuna maka taron dandazon al'umman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam za su taru gaba ɗaya domin me? Gabatar da wannan ibada ta aikin hajji.
Mm.
To babu abin da zai nuna maka kuma sai da tsayuwa alƙiyama.
Ƙwarai. Ga Balarabe, ga Bahindiye, ga Bature, ga ɗan Jamani, ga ɗan Burkina Faso, ga fari, ga ja.
Kowa da kowa, ga baki, ga fari, ga dogo, ga gajere, ga mai kiba, ga mai dukiyar halal da ya zo da wanda ya zo da dukiyar haram, kowa haka za ta tashi a gobe alƙiyama.
Na'am. Mm. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
To babban abin da zai sai nuna mutane cewa wane ne zai tsira shine wanda harshen sai dinga maimaita la ilaha illallah wahdahu la sharika lah, lahul mulku wa lahul hamdu wa ala kulli shay'in qadir.
Na'am.
Sannan darasin da za a sake ɗauka a wannan rana, duk wanda ya tsaye Arfa a gobe, maghfurun lahu, Allah ta'ala ya gafarta masa automatically.
Mm. Na'am.
Shi yasa Abdullah bin Mubarak yake cewa na zo na samu Sufyan Thauri, na same shi yana durƙushe da gwiwoyinsa haka a ƙasa, yana ta zabga kuka, kuka yake, kuka yake.
Mm.
Sai ce mishi, ya Abu Abdullah, waye ne mafi sharrin mutane a wannan wajen, a wannan taron? Sai ce mafi sharrin mutane a wannan taron, sai ce wanda ya tsammanin cewa Allah ba zai iya gafarta mana taron dandazon al'ummar ba.
Mm.
Sun baro gidajensu ghurran sha'fan, in ji Allah subhanahu wa ta'ala.
Sarki. Mm.
Sun baro gidajensu, sun baro yan uwansu da dukiyarsu, jikinsu ya wahala. Saboda aikin hajji ita kaɗai ce ibada take haɗa abubuwa guda biyu: ibada ce maliya, kuma ibada ce badaniya.
Mm. Badaniya ƙwarai.
Ibada ce da za a ita da gangar jiki, ibada ce da kuma za a ita da dukiya.
Mm. Ƙwarai.
Wace ibada ce wannan? In ka ce sallah gangar jiki ce, ba kuɗi. In ka ce azumi gangar jiki ne, babu dukiya.
Mm. Ce zakka kuma dukiya ce ba.
In ka ce zakka dukiya ce, babu gangar jiki.
Mm.
To amma a wajen aikin haji ta haɗa abubuwa guda biyu: ga gangar jiki, an wahala, an baro garuruwa, musamman da ake tafiya watanni za a shekaru ba bisa jakuna za a tafi.
Mm. Mm. Bisa jakkai ko raƙummai ko wannan.
In ka yanzu ɗan uwanmu da suka dinga tashi suka je suka makale a N'Djamena, menene ma sunan ƙasar, Chadi da Sudan, kaga duk sun makale saboda zuwa mai aikin haji.
Mm. Akwai su da Chadi da Sudan. Mm. Mm. Ƙwarai da gaske.
Da kafa aka dinga tafiya, wasu sun kai, wasu ba su kai ba, wasu sun kai sun dawo sun makale a can.
Mm. Mm.
To duk wannan Allah ta'ala na cewa ku duba bayina da suka zo, ga jikinsu yayi kura, ga su nan sun zo butu-butu.
Mm.
Duk me suka zo nema? Sun zo neman lada ne a wajen Allah subhanahu wa ta'ala da neman gafara. Sai Allah ta ce ku ce na gafarta musu.
Na'am. Allah.
A hadisi ma Muslim, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya cewa Allah ta'ala zai sauko daga sama zuwa duniyan nan da muke cikinta.
Na'am.
Sai Allah ta'ala ce mala'ikunsa, waɗannan mutane me suke buƙata? Sai mala'iku su ce, ya Allah, gafararka suke nema.
Mm.
Allah ce ku gaya musu na gafarta musu.
Allah. Allah.
Shi yasa manzo Allah sai yake cewa hajjul mabrur laysa lahu jazaa'un illa aljanna.
Illa aljanna. Na'am.
Duk wanda ya aikin hajji karɓaɓɓiya ba shi da sakamako sai dai aljanna a wajen Allah subhanahu wa ta'ala.
Mm. Na'am.
To haka nan abin da daren gobe ko kuma ranar 9 ga wata za ta sake nuna muna shine yan uwantaka a musulunci.
Mm. Mm. Na'am.
Yan uwantaka.
Mm.
Mun zo daga wajaje daban-daban, wani ya zo daga wata ƙasa, wani ya zo daga ƙasa.
Wasu ma ba ma a jin yaren juna, sai dai a yi yaren, sai dai a yi yaren kurma.
Haka ne za a dinga alamomi, ana haji haji ya Muhammad, kaga haka ake ta yi, ya Muhammad haji, ana nuna maka wani abubuwa kamar kurma kurma kamar wani haka ne za ka gane.
Mm. Ƙwarai. Mm. Mm. Ƙwarai.
Na'am.
Duk wanda zo Muhammad, duk wanda zo Muhammad, ashe yan uwantakan Muhammadiyya ta haɗa mu.
Allahu akbar.
Da wanda aka san sunansa. Najeriya duk wanda gani ka ce mashi malam can Najeriya, amma can Saudiya duk wanda ya gani me zaka ce masa?
Ƙwarai. Alhaji ko Muhammad Alhaji.
Ya Alhaji ko kuma ya Muhammad. Kuma mutum yana jin daɗi ya ga ɗan uwansa kuma zai taimake shi, zai ga cewa wannan ba maƙina ba ne, abu ɗaya kawo da shi.
Musulmi addini ɗaya, na'am. Gaskiya ne.
Da haka babban abu a cikin aikin hajji shine yin ta dan Allah.
Sosai. Na'am.
Allah ta'ala ce da aikin hajji ba na kowa ba ne, nashi ne. Aikin hajji walillahi ala nasi hajjul baiti man istata ilayhi sabila.
Na'am.
Al-Imam al-Qarafi yake cewa duk wanda ya shirka da Allah a wajen aikin hajji to ya bata aikin hajjinsa, ya bata aikin hajji. Ko mutum ya zo yana ba da labarin cewa ai duk duniya mu kaɗai muka zo, ko kuma ina daga cikin alhazan bana, ko ina daga, ko kuma kana can kana hoto, ko kuma kawai mutum yana zuwa sai ce maka malam da Allah karɓi wata, sai haka a ɗauke shi hoto, yawwa.
Har a zuwa ɗan dinga yin riya dai ya ƙaramar shirkan nan. Na'am.
Ko kuma mutum ya ɗauko Ƙur'ani yana karanta ce ɗaukar hoto. Duk wannan ba wanda ya saka, saboda Allah kake ma aikin haji. Walillahi ala nasi hajjul bait, ta Allah ce ba ta mutane ba ce.
Na'am.
Ba ruwanka da ba mutane labarin cewa to yanzu ko wanda bai samu damar zuwa aikin hajjin ba bana da na bara sai ce to tun da na fara ban taɓa fashi ba, tun shekara 40 da na fara, duk wanda ta rushe.
Inna lillahi.
Saboda ka sanya shirka cikin ta, kana ba mu wani labari yanzu ba aikin Allah kake ba kenan, ƙirga kake ma Allah.
Subhanallah.
Kowa za ka nuna mu cewa tun shekara 40 ko kuma na cika passport kaza ina zuwa aikin haji da umara ban san iyaka la, duk la haja wala da'i li hadha.
Mutum ya bari tsakaninsa shi da mahaliccinsa.
Tsakaninka da Allah cewa kai wani abin saboda Allah ne.
Na'am.
Sa'annan abin da ya shafi gobe, mutum ya koma gefe keɓance daga shi sai Allah, ya ɗaga hannu ya dinga roƙon Allah, ya roƙi Allah gafara, ya roƙi Allah rahama, ya roƙi Allah ya tausaya masa, ya roƙi Allah ya taimake shi, ya roƙi Allah ya rufa mai asiri a duniya da lahira.
Na'am. Na'am. Na'am.
Ƙololuwa ka roƙi aljanna firdausi. Bayan ka roƙi aljanna firdausi kuma ka roƙi ganin Allah subhanahu wa ta'ala gobe alƙiyama, tare da maƙwabtaka da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a gidan aljanna.
Allahu akbar. Sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
To duk abin da ake nema gobe gafara Allah ce, gafara Allah.
Gaskiya ne. Na'am.
Saboda gobe ne Allah ta'ala yake bonus na gafar da bai taɓa yi baya yin ta sai a irin gobe.
Na'am. Na'am.
Duk wanda ya roƙi Allah ta'ala, Allah ta'ala zai amsa mashi kuma zai mai abin da ya kamata ya masa.
Allahu akbar.
Allah kai mun kaza, Allah ni bawan ka ne, Allah ni mai rauni ne, Allah ni ne bawan nan naka, in ka kama ba mai karɓa ta ya Allah. Allah ni ne wanda na ɓuya na yi aiki laifi kaza, ko kuma na yi shi a bayyane, ko na yi shi a gaban mutane, ko na yi shi a sirrice, ya Allah ka yafe mun. Allah in ka kama ni me zai ƙara maka ya Allah? Ya Allah in ka mun azaba wace riba ce gare ka wajen yi mun azaba ya Allah? Allah ka tausaya mun, ba zan iya ɗauka azaba ka ba ya Allah. Allah ka san ɗan adam ne mai rauni ya Ubangiji Allah, ba zan iya ɗaukar dukkan umarninka ba, ba kuma ko irin hannunka ne ya Allah zan iya kauce masa ba. Ya Allah dai na tuba na daina, na yi nadamar abin da ne ya Allah. Ya Ubangiji Allah kai mu afuwa, ya Allah ka mu'amalance ni mu'amalar bawa mai rauni, ya Allah azabar ka ba zan iya ɗaukar ta ba ya Allah. Idan bawa ya dinga kaskantar da kansa, ya koma gefe yana kuka, yana zubar da hawaye, yana gaya wa Allah damuwarsa, yana gaya wa Allah matsalolinsa, yana gaya wa Allah nadamarsa, Allah ni ne mai laifi kaza, Allah ni ne kaza, to zaka ga kuma gafara Allah ta'ala ta riga ya fushinsa a kanka.
Allahu akbar. Na'am.
Saboda ranar gafara ce gobe, rana ce da Allah ta'ala ya ce ina mai neman gafara a gafara mu duk mai buƙatar gafara.
Na'am.
Duk wani aiki da zai ƙara kusantar da kai zuwa ga Allah gobe ranar sa ce. Sadaka, karatun alƙur'ani, salatin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, hailala, istighfari, tasbihi, tahmidi.
Na'am.
Wannan ya kamata dan adam ya ware ma kansa lokaci gobe. Idan awa 10 gare ka, raba su. Awa farko zan karanta alƙur'ani, awa ta biyu zan yi salatin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, awa ta uku zan ta subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illallah wallahu akbar, awa ta huɗu dinga Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamd. In kai ka dan huta ka ci gaba, saboda dama ce, ba buƙatar hira, ba buƙatar bayar labarin farashin raguna ko shanu.
Na'am.
In kana da kuɗi ka saya, in baka da kuɗi kai shuru, baka da buƙatar surutu.
Kawai. Na'am. Gaskiya ne.
A dawo kawai a lizimci Allah, a fuskanci Allah, a nemi laifukan da ake tafkawa Allah ta'ala ya afu a kansu. Rashin zaman lafiya da yake damun ƙasashenmu, ai ta'adda, Allah ta'ala zai tausaya. Sannan rana ce ta 'yan tabayi daga wuta zuwa aljanna.
Allah ta'ala zai yanta mutane daga wuta zuwa aljanna, kamar yadda ake so su ma bayan su yanta wasu daga wuyaye zuwa ga abin da yake shine daidai.
Mm.
Ɗaya daga cikin magabata, Hakim ibn Hizam, sahabi ne na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam.
Na'am.
A irin wannan ranar Arfa din ta gobe insha Allah ta'ala, yana zuwa da dabbobi raƙumi 100, yana zuwa da bayi 100 a ranar gobe.
Mm.
Ya ce, ya Allah, yadda na gabatar da wannan nama fi sabilillah saboda kai, ya Allah ta'ala karɓa mini. Ya Allah, yadda na yanta wannan bawa daga bauta ta rashin yanci, ya samu ya shaƙi ƙamshin yanci yau, ya Allah ta'ala ni ma ka yanta ni daga wuta zuwa aljanna.
Mm. Allahu akbar.
Wannan shine at-taqarrubu bi ta'a, kusanci ga Allah subhanahu wa ta'ala, da'a da yin abubuwa nagartattu, abubuwa wanda Allah ta'ala yake son su.
Na'am. Mm.
Yanda shi yayi wannan abun, to haka yake so Allah ta'ala mai mu'amala shi ma.
Mm.
To wanda ba shi da kuɗin kuma, Malam Umar, ya zai yi? To shi kuma ya riƙe abin da za su yi daidai da Hakim bin Hizam, shi kuma ya dinga la ilaha illallah wahdahu la sharika la lahul mulku wa lahul hamdu wa ala kulli shay'in qadir.
Mm. Na'am.
Ya zo hadisin Anas ibn Malik, hadisin Imam al-Bukhari da Imam Ahmad bin Hanbal a cikin Musnad ɗinsa.
Mm. Mm.
Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa duk a hadisin Jabir, afwan, ba hadisin Anas ba, ko Jabir na faɗa, Anas ne ce ko hadisin Jabir bin Abdullah, Allah ta'ala ya ƙara masa yadda.
Mm. Eh, Anas kace na'am. Mm.
Hadisin Bukhari sahihi ne, amma hadisin Ahmad bin Hanbal hasan ne, amma bi majmu' turuqihi irtaqa ila darajatil sahih.
Na'am. Mm. Na'am.
Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa duk mutumin da ya ce la ilaha illallah wahdahu la sharika la lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir sau 100 a rana, Allah ta'ala zai daga darajarsa sau 100, zai kuma a sau 1000 afwan, sannan kuma zai kankare mai zunuban sai sauke sau 1000, sa'annan kuma ya bashi lada kamar ya yanta bayi daga cikin zuri'ar Annabi Ismail, tsatson su manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kenan.
Na'am. Allahu akbar. Na'am. Mm. Mm. Sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
Ka same su a bayi ka yanta su 100, Allah ta'ala zai baka wannan ladar. Sa'annan kuma Allah subhanahu wa ta'ala zai maka katanga ƙarfe daga dukkanin sharri, ba zai same ka ba a wannan rana. To a ruwa Imam Ahmad shine tace cewa la ilaha illallah wahdahu la sharika la yuhyi wa yumiitu huwa ala kulli shay'in qadir. Amar la ilaha illallah wahdahu la sharika la lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir.
Mm.
Shi kuma ya zo da lafazin guda 10.
Mm.
To kaga wanda yayi za a baka lada kamar ka yanta bayi ne kai ma a wannan ranar. To yanda Hakim bin Hizam ya zo da su physically yanta, kai kuma in kai yana neman Allah ta'ala kuma yantar da shi shi ma, to kai ma in ka je ka yanta wa'annan bayin, kai wannan addu'ar daidai ke da ka yanta bayi 100.
Mm. Mm. Na'am. Mm. Allahu akbar.
Nabi sallallahu alaihi wasallam kuma babu da ba wanda zai kai ka sai wanda ya yi irin abin da kai ko sama da naka.
Mm. Na'am.
Da haka rana ce kenan za mu nuna ma Allah ta'ala damuwar mu, mu nuna ma Allah ta'ala kaskancin mu, mu nemi Allah ta'ala ya muna afuwa da gafara da rahamarsa don mu samu kaiwa zuwa ga wannan matsayi babba a gobe alƙiyama.
Mm. Mm. Na'am. Na'am malam.
To wannan rana ta Arfa tana da darussa da yawa a cikinta, waɗanda faɗin su yana da yawan da za mu iya gane cewa akwai abin da Ibn Qayyim yake cewa wanda ya zauna a ranar yake tunani a cikin makhluqati samawati wal ard, cikin halittun sammai da ƙasai, da hikimar Allah subhanahu wata'ala, da me yasa ya haɗa mu a wannan wajen, bawa zai gane cewa lalle Allah ta'ala shi kaɗai yake nufi da bauta, shine Allahu samad.
Allah ya sa. Mm. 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 Na'am.
Domin duk wanda ya zo nan da wanda yake nan da wanda baya nan, abin da yake nema shine me?
Mm.
Gafara Allah.
Gafara. Wanda muka baro a ƙasashenmu muka zo aikin hajji, su ma suna can neman gafara suke hadda azumi.
Da wanda kowa gafara yake nema. Da haka duk wanda yake wajen ibada a gobe abin da yake nema gafara Allah, da wanda yake mashair da wanda baya mashair, duka abin da kowa yake nema gafara Allah subhanahu wataala.
Eh, wanda kuma Na'am. Gaskiya ne.
To kuma rahamar Allah ta gabaci fushinsa, wa rahmati wasi'at kulli shay.
Na'am.
Da haka Allah ta'ala zai gafarta mu kowa, da wanda ya faɗi da Hausa, da wanda ya da Fulatanci, da wanda ya da Baburanci, da wanda ya da Inyamuranci, da wanda ya da kai ka bi ni sanin yarurruka Najeriya da Kanuri oh to Kanuri ba yana addu'a ne.
Mm. Na'am. Mm. Na'am. Mm. Na'am. Da wanda ya yi da kanuranci, da wanda ya yi da gozanci, da wanda ya yi da yarbanci, eh, a mala mugu mugu, da wanda ya yi da ibranci, da wanda ya yi da idomanci, da wanda kowa.
To da wanda ya da yaren Abzina, duk yaren da kai da shi Allah ta'ala na amsawa.
Mm, na'am. Da zabarmanci, da kowane yare ma, na'am.
Duk wanda ya addu'a ya ce ya Allah gafararka, ya Allah arzikinka, ya Allah aljannarka, ya Allah kaza, Allah ta'ala zai amsa masa.
Na'am. Gaskiya ne.
Ba abin da Allah ta'ala yake so a gobe irin bawa ya nuna gazawarsa, ya yi addu'a, shi kuma Allah ta'ala zai karɓa masa.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Ya nemi taimako Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ta'ala zai bai, saboda wannan rana ce da babu irin ta a shekara.
Mm. Gaskiya ne.
Alhajju Arafa.
Na'am.
Sannan manzo Allah sallallahu ya faɗa a hadisin da muka kawo, hadisin Imam Ahmad, cewa afdalud du'a du'a yawm Arafa wa afdalu ma qultu ana wan nabiyuna min qabli la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir.
Mm. Na'am. Na'am.
To wannan rana tana da abubuwa da yawa, Malam Umar.
Gaskiya ne akramakallah, idan muka duba akwai aya ta Alƙur'ani da wani Bayahudi ke ce masa Sayyidina Umar, da a ce wannan aya mu aka sauke ma ita, to da mun ɗauki wannan rana ta saukan wannan aya a matsayin ranar Idi.
Na'am. Na'am.
Suke cewa shi ya san yawa.
Ya ce mun san inda aka saukar da ita, mun san akan a yaushe aka saukar da ita, mun san kuma awa aka saukar ma ita.
Na'am. Na'am.
Ya ce wannan rana ita ce al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dinan.
Mm. Na'am. Na'am.
Daga cikin falalar wannan ranar malamai ke faɗi, ita ce ranar addini.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Ita ce ranar addini aka cika shi.
Mm.
Annabi sallallahu alaihi wasallam ya daga hannu yana addu'a, yana cewa Allahumma hal ballagtu, yana ce masa bai na isar muku da manzanci, saboda mutum 100,000 kamar da Ibn Hajar al-Asqalani ya faɗa cikin al-Isaba, wanda suka yi aikin hajji tare da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, sahabbansa kenan.
Mm. Wanda suka aikin hajji a shekarar Hajjatul Wada kenan. Na'am. Mm.
Saboda lokacin da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam zai wani aikin hajjin gaba ɗaya so ɗaya taɓa yi, ka gani shela aka yi, an yi a shekara 9 wanda sayyidina Abubakar ya jagoranci mutane.
Ƙwarai. Ƙwarai sosai. Mm. Mm. Ƙwarai.
A nan kuma aka sauka da suratul Bara'a tare da saƙon Sayyidina Ali bin Abi Talib radiyallahu anhu.
Na'am. Mm.
Aka tafi da mushrikai masu zuwa su yi tsirara da gumakansu da duk aka kore su.
Mm. Mm.
Daga lokacin kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kuma sai ya zo yi ya tsalkaka.
Bayan ɗaki ya tsarkaka. Allahu akbar. Na'am.
To da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo aikin hajji a wajen, ya ce musu khuzu anni manasikakum.
Mm. Na'am.
Babu abin da za a tambaye shi kuma face ya ce eh ayi ko kuma babu laifi akai. A gabatar da aski akan jifa ko kuma a gabatar da yanka akan aski, ya ce if'al wala haraj, ku je ku yi, babu laifi akan ku.
Allahu alaihi wasallam.
Saboda akwai mai samaha fi din, akwai yalwa a cikin addini.
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
Wanda daga cikin wannan abin da zai nuna mana babu kuntata rai a cikin addini.
Mm. Mm. Mm.
In kaga kana cikin kunci kai kuntata ma kanka.
Mm.
Babu kuma sakin abu sakaka hakan nan kawai tafi, babu tsari a musulunci. La, komai ya tafiya ne akan tsarin da Allah subhanahu wa ta'ala ke so a tafi da shi a kansa.
Na'am. Na'am, sannan malam za mu iya ɗaukar ta kamar rana ce da ake iya isar ma da musulman duniya saƙo na yanda ya kamata a ce sun tafiyar da rayuwarsu, ganin cewa a wannan hajji ta ban kwana da annabi ya yi, in Allah ya kai mu gobe za mu zo da fasarar huɗubar da limamin a harami zai yi, ko in ce limamin Arafa.
Na'am. Na'am. Insha Allah. Eh, insha Allah.
To malam, kusan malamai sun ɗauki huɗubar da annabi, wasu sun rubuta mujalladan littattafai kan sharhin wannan huɗubar. Wasu na ɗauko wasu sassa na wannan huɗubar a sasa a wasu tsari na gudanarwa, kamar ka ce constitution na gudanar da al'umma da dai sauransu. Kusan za a iya ɗaukar ta cewa rana ce da ake iya baiwa musulmai saƙonsu na shekara kenan.
Kwarai ƙwarai.
Na'am.
Watan kowace al'umma Allah ta'ala sanya mata yan uwantaka tare da ita.
Na'am.
Shi yasa a kullum liman zai zo ya jagorance ku sallah su biyar.
Mm.
In ya sallama, liman yana juyowa daga gaba sai kalli yamma, yana kallon mamu hagunsa da damansa, gabansa da gefensa, ya haka ka ya gani.
Mm.
Wasu ba sun mai hikimar juyawar liman ba.
Na'am.
Ba wai kawai ya gaji ba ne bari ya juyo jingina da bango ko kuma yana ta kallon ku yana zare muku idanu, ni ne liman na khamsa.
Mm.
A'a, abin da yake yi dubawa yake yi waye ya fito sallah ba bai fito sallah ba da asuba.
Na'am. Na'am.
Idan an ga wanda bai fito sallah ba sai a ce ya wane bai fito sallah ba, lafiya kuwa? Wataƙila ya kwana da rashin lafiya, wataƙila kuma ghalabatu ainahu, ya kwana wataƙila da gajiya, bacci ya kwashe shi bai iya samu.
Mm. Mm. Bacci ya.
Wani kuma ya kwana ƙiyamun layl daga lokacin da ɗan kishin gida kafin a fito sallah kuma bacci ya kwashe shi gaba ɗaya.
Mm. Mm.
To duk waɗannan sai a je a jajanta musu, in mutum ba shi da lafiya ne, in ma mutuwa yayi, in ma tafiya yayi, duka za a sani.
Allah.
Shine kimar juyowar liman. To a sati kuma duk gari sai su haɗu a masallacin juma'a, sai a isa muku da saƙon juma'a.
Na'am. Mm.
A shekara kuma sai ku haɗu sai a sake isa muku da saƙon shekara.
Na'am.
Shine ranar idi, ranar yawmul hajjil akbar kenan.
Mm. Na'am.
To in aka haɗu sai a faɗi abin da ake ganin cewa shine aka tattaro kurakuran da kuka yi a shekara, a yi huɗuba a kansa.
Mm.
A insha Allah ta'ala huɗuba da liman zai muna zaga zai taɓo abin da shafi tauhidin mu, zai taɓo ibadat ɗin mu, zai taɓo mu'amalat ɗin mu, haƙoƙan musulmi akan musulmi, har da ma wanda ba musulmi ba, abin da shafi haƙoƙan hanya, haƙoƙan tsaro, sannan shaye-shayen matasa, zama da rashin abin yi, duka wasa da tarbiyya da muke yi, rashin ɗaukar abubuwa da zaga liman ya ɗauka abubuwa masu tarin yawa waɗanda in ya baka saƙo Kurakuran da aka yi ne a shekarar ta gabata.
Na'am. Ƙwarai da gaske. Mm. Mm. Sosai. Mm. Matsalar tsaro da ake fama da ita can da can. Na'am. Mm. Ƙwarai. Mm. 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 Na'am. Na'am.
Sannan kuma sai a ɗora mutane akan wannan shekara ta gaba ita kuma me ake so mutane su tafi akan ta, wani sako za a ba mu ya zama gyara halinka.
Mm. Gaskiya ne.
Kowa ya dawo da wannan saƙon gida, da wanda yake waje aikin haji da wanda baya waje aikin haji, ya ji dai saƙon Arfa, saboda babu wata Arfa sai arfar garin Makka.
Mm. Na'am. Gaskiya ne.
Shi yasa Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala ke cewa al-Arfa yawmu yahujjun nas, ranar da mutane suke aikin haji ita ce Arfa.
Na'am. Ba lissafin kalandar kowa garinsu zai tuƙe ma ba.
La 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 la. Yanzu ba wanda zai zo ya ce wai ya sha ya wani malamin sa ya bashi fatawa cewa kawai a je a yi a hau dutsen, idan kana Kano ka hau dutsen Dala da doguwar dutse, in kana Zamfara ka hau dutsen Kwatarkwashi, in kana Borno ka je dutsen Bama, a dutsen Gosa ko ka je ka hau dutsen Gosa.
Dala ko goron dutse. Ta kwatarkwashi. Na. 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 Na.
To duk ba wani malami zai niƙi gari ko ya ce zai wata fatawa ya ba mutane ce kawai ku je ku hau dutsen garinku, ai kuma Arfa ce.
Mm. Mm. Mm.
La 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 la, al'arfa hiya Makka.
Na'am.
Arfa waje ɗaya ce duniya, an yi centralizing ɗin haƙƙin mutane a waje ɗaya.
Na'am.
Idan ba a yi wancan mutu ba, duk wanda ya ba shi da Arfa.
Gaskiya ne.
To da haka kaga akwai haɗin kai da kuma jiran saƙo.
Mm.
To shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da ya zo sai saƙonni, har sahabbai suka ce ya Rasulullah, wannan bayan da kake yi kamar dai mai ban kwana,
Na'am. Mm. Allahu akbar. Allahu akbar.
kamar mai inji Irbad bin Sariya ya ce ya Rasulullah, wannan wa'azi da kake yi, wa'azna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mau'izatun mawadda, ya ce wajilat minha alqulub wa zarafat minha aluyun, fa qulna ya Rasulullah ka'annaha mau'izatun mawadda'i fa awsina ya Rasulullah.
Na'am. Kamar mai ban kwana da mm. Mm. Ƙwarai. Mm.
Yace usikum bi taqwallah azza wa jalla was-sam'i wat-ta'a wa in ta'ammara alaykum 'abdun habashiyyun wa iyyakum wa muhdathat al-umur fa inna kulla muhdathatin bid'a wa kulla bid'atin dalalah wa kulla dalalatin fi an-nar.
Mm.
Kaga takaitattun kalmomi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam amfani da su, amma waɗannan kalmomi su ne rayuwar ɗan adam gaba ɗaya,
Na'am. Tabbas.
su ne rayuwar ɗan adam gaba ɗaya.
Saboda ko taqwallah azza wa jalla ya fara kawowa ma.
Daidai da idan za ka yi mutum ban kwana ya ce ya ke kamar wasu sai ka ce me astaudi'ukum Allahu allazi la ilaha illa huwa, ko kuma astaudi'ukum Allahu allazi la yudhi'u wada'ahu.
Mm. Mm.
Za ka mutum wasici zai tafi wani waje ne, ka ji tsoron Allah, zawwadaka Allahu taqwa.
Mm. Zawwadaka Allahu taqwa ghafara Allah. Sai dai ku haƙuri muna kawo hadisan dukan su ba ta cewa wa ghafara dhanbaka wa saraka ma kunta.
Duka addu'o'i ne suka tabbata daga Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa idan mutum zai tafiya a mai wannan, dan zaka je garin da ba naka ba, zaka je wajen mutanen da baka ganin mutunci su, ba sun kimar ka ba, kar ka je ka zubar da mutuncinka.
Na'am. Na'am. Mm. Ƙwarai. Mm.
Da yawa wasu mutane a garin su
Kuma in mutum ya hau abin hawan ma dai an sunnanta mai ya ce as'aluka fi safarina hadha albirru wa taqwa wa min al-amali ma tarda.
ƙwarai ka nemi Allah ta'ala ya zama da tsoronsa shine garkuwarka a cikin duk abubuwan da zaka dinga tafiya a kansu.
Gashi nan dai. Na'am. Mm. Na'am. Mm.
To in mutum ya riƙe wannan garkuwar, to shine sai ga Allah subhanahu wataala ya taimake shi, zai je aikin hajjinsa ko kuma zai tafiyarsa cikin aminci, saliman ghaniman, ya dawo lafiya.
Mm. Na'am. Mm. Na'am. Malam, minti 5 da suka rage mana, lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa masa habbai jinannakin ku haramun ne, kar ku da jinin junan ku, riba da ake yi an aje ta, farkon ribar da zan aje ta wane wane da yafi kusanci da shi, nuna musu ga alfarmar harami da dai sauransu.
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am, na'am.
A ƙarshe wa'annan wasiyoyin bayan takwa, Annabi ya yi magana akan as-sam'u wa ta'a. Shin wannan malam iya akan kawai shugaba na ƙasa da aka zaɓa ko na ƙaramin hukumar mulki ko na jiha, ko kuma hatta da tafiya ta jama'a da ake yi ko wani jagoranci na addini ana buƙatan wannan as-sam'u wa ta'a, ko a zamantakewa, ko kuma wani abu ya sa al'umma sun naɗa wani a matsayin shugabansu, dole ana buƙatan wannan as-sam'u wa ta'a? Sai mu yi duba a wannan, sai kuma ina ganin la'alla mu rufe tabarmar shirin, kuma masu kallo su dakaci mu gobe domin jin huɗubar Arfa da fassarorinta da ciro darusai daga cikinta.
To, a gaba ɗaya rayuwar musulmi har da wanda ba musulmi ba, ba za ta taɓa iya ɗan adam gaba ɗaya ba ta tafiya sai da shugabanci.
Na'am. Rayuwar ɗan adam duka. Na'am.
Shugabanci shi ke iya aje kowa a muhallinsa, shi ne kuma ake ce ma al'adal, adalci.
Na'am.
Ko da mutum biyu ne suke tafiya, sai ɗaya ya gamsu cewa ni ne sama da kai, ya ɗauki wannan responsibility ɗin, nauyin. Ɗaya kuma ya gamsu da cewa ni ne ƙasa da kai, in maka ɗa in maka biya, ni kuma ina buƙatar tausayi da rahama daga gare ka.
Mm.
Yayin da al'umma biyu suka samu wannan, za su yi tafiya cikin aminci.
Na'am.
Domin idan mutum biyu suna tafiya sai suka tarar da wani bala'i a hanya, waye zai magana, waye zai ba da umarni, waye zai ce ga yadda za a yi? Dole sai an ware wannan a cikin musulunci.
Na'am.
Sai an yi da cewa wani shine shugaba. In muka je ba dukan mu za mu yi magana ba, shi kaɗai zai magana.
Kar a samu sashen musu warware maganarsa.
Ni in faɗa kai ka faɗa, daga ina kuke?
Mm.
Wannan ce mu ba masu raina hankali, wannan kuma ya ce a'a ku yi yadda kuka dama da mu. To da wa za a ɗauka yanzu? Wannan ya rashin kunya, wannan kuma ya zubar da mutuncinsu.
To.
Amma idan aka jagoranta da al'umma aka ba da kalma ɗaya, shi sa al'umma su yi abin da ya kamata kuma su ƙare lafiya lau.
Shi kuma da aka ba mu shugabanci al'umma ya riƙe abubuwa guda biyu.
Na'am.
Na farko, neman taimakon Allah subhanahu wa ta'ala kan waɗanda aka bani shugabancin su. Na biyu, fahimtar abin da muke cewa ahwal shakhsiyya, individual differences, ma'ana fahimtar halin kowa.
Na'am.
Idan aka baka mutum biyu kai shugabance su, ba daidai ke da a baka shanu 100 ba.
Na'am.
Shanu 100 tunaninsu iri ɗaya, fahimtar su iri ɗaya, sanda ɗaya za ta maka maganin su.
Na'am. Gaskiya ne.
Amma ya ka baka mutum biyu, wannan mai kaushin hali ne, wannan kuma mai sauƙin hali ne.
Na'am.
In ka ɗauki sandan mai sauƙin hali kai amfani ta kan mai kaushin hali, kai sakare ne a wajen shugabanci.
Ba za ta ma.
In ka ɗauko ta mai tsananin hali ka ɗaura ta kan mai sauƙin hali, kai azzalimi ne a shugabanci. Da haka dole sai mutum ya kalli suwa aka bani in jagorance su, yaya tunaninsu yake, yaya fahimtar su take, yaya al'amuransu yake. To in muka dawo ko a Najeriya in ce wannan shine matsalar rashin mutunta shugabanci, rashin yarda da cewa wani shine jagora.
Na'am. Na'am.
Idan Allah ta ka je wasu ƙasashe gani, shugaban su ba ka taɓa zauna gindin teburin mai shayi ka zage shi ba, wallahi ba za ka zage shi ba.
Na'am.
Saboda me? Iya ƙoƙarinsa da mutuncinsa da rayuwarsa da lokacinsa ya bayar ne saboda ku al'ummar gari. In kuna zagin sa, ta ina zai ci gaba? In kuna aibata shi, ta ina zai ji daɗin ya muku aiki? To dole a mutunta shugabanci, a yarda cewa shugabanci ba hauka ba ne, kuma siyasa ba rashin hankali ba ce.
Na'am. Na'am.
Siyasa ce ta aje a ce ka zagi wani, ku ci mutuncin wani, wannan shi yake ɓata mana jagorancin mu gaba ɗaya. Amma in muka gane cewa shugabanci amana ce, shugabanci abin tambaya ne a gobe alƙiyama, shugabanci Allah ta'ala ne ce a yi shi, to sanda muka kiyaye wannan akramaka Allah, lokacin za mu zauna lafiya.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Shugabannin mu koma gefe mu dinga musu addu'a, ko da kuma mun je babu daɗi tare da mu da su. Annabi sallallahu alaihi wasallam ce musu yayi wa iyyakum was-sam'u wa ta'a wa in ta'ammara alaikum abdun habashiyyu.
Wa in ta'ammaru. Na'am.
Ku larabawa ne, kuna ji da nasabar ku, kuna ji da cewa ku wasu ne, wani jiji da kai na balarabe,
Dangantaka ƙabila mafi daraja da amma a bawan ma ba bawa balarabe dan uwanku ba.
to aka ce ma baki, ko shi Allah ta'ala ya ba ku shugabancin ku kuma biyayya.
Na'am. Kuma biyayya. Na'am.
Me biyayya a cikin shugabanci? Kada a yadda a saba ma shugaba cikin abin da Allah subhanahu wa ta'ala bai ce a saba masa ba. Ya hana ku kaza to ku hannu, ya ce ku yi kaza to ku yi, iya iya uwar ku ku yi.
Na'am. Na'am malam.
To in kuka yi wannan sai ga cewa zaman lafiya ya same ku, kun koyi shugabanci daga wajen aikin hajjin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam.
Lokaci na da mu. Na'am. Na'am.
Shi yasa ce musu khuzu anni manasikakum, ni ne shugaba, ku koyi aikin hajjin ku a wajena.
Sallallahu alaihi wasallam. Munasib.
To wannan darussa ne da za mu ɗauka a cikin madrasatul Hajj a cikin labbaika.
Sallallahu alaihi wasallam. Allah ya saka da alheri malam, sai kuma mun haɗu gobe a wani shirin na Labbaika.
Amin ya rabbal alamin.
Yau masu kallo gaba ɗaya abin da ya sauka kenan, sai dai ya gode ma abokan aiki da suka haɗa da Abdullahi Umar da kuma Zakariya Muhammad Thani da suke ɗaukan hoto, sai Rabiu Ibrahim Yusuf da kuma Ammar Muhammad Suleiman, sai shi bakon namu Sheikh Abdul Muttalib Awwal Gusau.
Amin amin.
Ni mai gabatarwa Umar Alhaji su nake cewa ku kasance lafiya, ku ci gaba da kasancewa da shirye-shiryenmu a wa'annan kwanakai da za su zo muku masu matuƙar ƙayatarwa da kuma ilmantarwa. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
لبيك.